Imani da wasallam kaunahum lam yartabu, dole ya zama babu wani abu na kokonto cikin zukatansu game da imaninsu. Shine ai lam yashukku kenan, babu wani abu na shakka. Fa ammal murtab, amma duk wanda ya zama akwai kokonto a tattare da shi cikin imaninsa, fa huwa min al munafiqin. Malam ya ce to wannan kai tsaye yana cikin munafikai, alladhina qala Allahu fihim, wanda Allah madaukakin sarki ya faɗi game da lamarinsu, inna ma yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi. Hakika waɗanda suke neman izininka, ya kai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin kar su fita yaƙi tare da kai, su ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba kuma ba su yi imani da ranar lahira ba. Wartabat qulubuhum, wanda zukatansu akwai kokonto a ciki, fahum fi raibihim yataraddadun. Don haka suna nan a cikin kokontonsu, suna nan suna ta kai komo, suna ta kai suna ta yin shakka, babu tabbas, babu wani abu tsayayye dangane da imaninsu. Don haka malam ya ce fala imana liman qala hashakan murtaba, babu imani ga duk wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah amma yana mai shakka, yana mai kokonto. Walau qala ha bi adadil anfas, koda yayi ta maimaita kalmar la ilaha illallah din gwargwadon adadin numfashi, in dai akwai wani abu na shakka ko kokonto a cikin zuciyarsa, to malam ya ce babu imani a tattare da shi. Walau saraka biha hatta yusmi'a jami'an nas, sannan koda ya ɗaukaka muryarsa da faɗin la ilaha illallah ɗin, ya kai har ya jiyar da dukkan mutanen duniya gaba ɗaya saboda ɗaukaka muryarsa da faɗin la ilaha illallah da ƙarfi, to la ilaha illallah ba za ta taɓa masa amfani ba matuƙar akwai wani abu na shakka ko kokonto a cikin zuciyarsa. Ana so mutum ya faɗi la ilaha illallah ne yana mai sakankancewa da yaƙini a zuciyarsa game da Allah, game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, game da ma'anar da la ilaha illallah ta ƙunsa na cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Sai malam ya ci gaba da cewa wa akhraja Ahmad wa Muslim min riwayati Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah la yalqa Allah bihima abdun ghayra shakkin fihima illa dakhala aljanna. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man laqita min wara'i hadha alha'id yashhadu an la ilaha illa Allah mustayqinan biha qalbuhu fabashshirhu bil janna, rawahu Muslim. Fashtarata fi dukhuli qa'iliha al janna an yakuna mustayqinan biha qalbuhu ghayra shakkin fiha, wa idha intafa ash-shartu intafa al-mashrut, fala yadkhulu al-jannata illa man kana muqinan biha qalbuhu, fa hadha huwa ash-shartu ath-thani. Malan ya ce wa akhraja Ahmad wa Muslim min riwayati Abi Hurairah radiyallahu an. Imam Ahmad da Imam Muslim sun fitar da hadisi riwayan Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ashhadu an la ilaha illallah, faɗin cewa na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, kuma mutum ya shaida cewa ni manzon Allah ne, inji manzon Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yalqa Allah bihima abdun, babu wani bawa da zai haɗu da Allah madaukakin sarki yana mai yarda da ƙudurta waɗannan abubuwa guda biyu. Ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, sannan ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. To babu bawan da zai haɗu da Allah Maɗaukakin sarki da waɗannan abubuwa guda biyu, ghaira shakkin fihima, sannan kuma ya zama babu wani abu na kokonto ko shakka a cikin zuciyarsa game da yardansa da Allah a matsayin shine wanda ya cancanta a bauta masa shi kaɗai, game da yardansa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. To duk wanda ya haɗu da Allah Maɗaukakin sarki waɗannan abubuwa guda biyu babu kokonto a cikin zuciyarsa tattare da su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce illa dakhala aljanna, face wannan bawan tabbas ya ma shiga aljanna an gama. Allah ya shigar da mu aljanna. Malam ya sake cewa annabi Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, aka sake rawaito wani hadisin daga Abu Hurairah, Allah ya kara yadda gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man laqita min wara'i hadha al-ha'id, duk wanda ka hadu da shi a ta bayan wannan ginin, yashhadu Allah ilaha illallah, Yana mai shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ma'ana manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana nuna duk wajen da ka haɗu da mutum a ko ina ne, in dai ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, mustaiqinan biha qalbuhu, zuciyarsa tana mai sakankancewa da samun tabbas akan wannan shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, yace fa bashirhu bil janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace to wannan bawan kai masa albishir da gidan aljanna. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. Da shine malam yake cewa fashtarata fi dukhuli qa'iliha aljanna, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya shaɗanta sharaɗi game da samun dama ga wanda ya furta kalmar la ilaha illallah. Sharaɗi ne kafin la ilaha illallahunsa ta iya kai shi aljanna, an yakuna mustaiqinan biha qalbuhu, dole ya zama zuciyarsa tana mai sakankancewa da wannan abin da ya faɗa cewa la ilaha illallah, ghaira shakkin fiha, dole ya zama bai da wani abu na kokonto ko shakka cikin faɗin la ilaha illallah da yayi. Wa idan tafa shartu intafa al-mashrut, duk lokacin da kuma aka rasa wannan cikan wannan sharaɗin, to abinda aka sharɗantan ma kuma fa an rasa shi. Idan mun fahimta, tunda annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce ba idan ka samu mutum ya furta la ilaha illallah sannan baya kokonto akan la ilaha illallah da ya faɗa, shine sharaɗin kenan. Sharaɗin ya zama babu kokonto. In dai babu kokonto a tattare da shi, to fa bashirhu bil janna, kamar sa albishi cewa kawai dan aljanna ne. To wannan shine sai malam yake cewa amma fa wa idan tafa shartu, duk lokacin da aka ce sharaɗin nan an rasa shi, sharaɗi ya koru, to intafal mashrut, to abinda aka sharɗanta samuwansa in an samu wancan sharaɗin, to da rasa wancan sharaɗin shi ma wannan ɗin an rasa shi kenan. Shine yace abinda ake nufi fala yadkhulul jannata illa man kana muqinan biha qalbuhu, kenan babu wanda zai iya samun damar shiga aljanna sai wanda ya furta kalmar la ilaha illallah alhalin zuciyarsa tana mai sakankancewa da kalmar da ya faɗa ta la ilaha illallah. Fa hadha huwa shartu Thani. Don haka ƴan uwa, wannan al-yaqinu, wannan al-yaqin al-munafi li shakk, sakankancewa wanda yake kore shakka yake kore kokonto, shine sharadi na biyu daga cikin sharuɗan la ilaha illallah. Wannan shine abinda malam ya kawo mana dangane da abin da ya shafi ita wannan kalma ta ko ƙarƙashin wannan sharaɗin, sharaɗi na biyu daga cikin sharuɗan la ilaha illallah. Jama'a muka ce sharaɗin shine mene? Al-yaqin ko? Al-yaqinul munafi li shakk, shine yaqini ko sakankancewa wanda yake kore dukkan wani abu na shakka da kuma kokonto. To menene al-yaqin? Mun ce al-yaqin shine mene? Sakankancewa ko? Al-yaqinu shine sakankancewa, shine kishiyar shakka da kokonto. To shakka kan ai kalmar larabci ce ko? Shakka, saboda daga ashakku ne. Larabci na da yalwan kalmomi da yawa. Yanzu zaka iya ambaton kalmomi guda uku, dukansu a Hausa ma'anarsu ɗaya ce. Misali, ka ce ashakku, ka ce al'irtiyab, ka ce at-taraddud. Dukkansu waɗannan abu kalmomi guda uku duk mu a Hausa duk muna ba su ma'ana ɗaya ne: ashak, at-taraddud da al-irtiyab. To wannan ashakkun ita ce muka hausantar da kalmar, sai muke kiranta shakka. Amma asalin meye ma'anarta? Meye ma'anar kalmar a Hausa? Na? Kokonto ko? To kaga kokonto kuma shine ya kamata ka fassara at-taraddud da shi a Larabci. Saboda idan kalmomin suka haɗu, inda muna da yalwan kalmomi a Hausa, ya kamata kowanne mu bashi ma'ana ne. In mun ce ashakku mu bashi ma'ana, in mun ce al-irtiyab mu bashi ma'ana, in mun ce at-taraddud mu bashi ma'ana. To in ka ce ashakku sai dai ka ce shakka. Shakka kuma asalin sa Larabci ne. In ka ce at-taraddud sai ka ce kokonto.
To in kace al-irtiyab, duk ma'anar ɗaya ne, shi sai ka ce masa me? Raba ɗaya biyu. Shi ma Hausawa suna amfani da shi da ma'anar shakka ko? Raba ɗaya biyu shine ma'ana abinda mutum baya da tabbas a kai, ko kuma me? Ko a ce abinda zuciya take kai komo a kansa. Shi ma Hausawa suna amfani da shi da yake ma'anar rashin tabbas. Ya ƴan uwa, idan ka ce dai al-yaqin a hakkin abin da ya shafi ɗaya daga cikin sharuɗa na la ilaha illallah, malamai suna cewa an takuna wa huwa an takuna muqinan bidhalika ma huwa bi an shakkin bal an yaqinin annahu la ma'budu bi haqqin illa Allah. Shine an takuna muqinan bidhalika, ka faɗi la ilaha illallah kana mai sakankancewa akan haka, irin sakankancewan da ma huwa bi an shakkin, babu wani abu na shakka da ke ɗarsasuwa a cikin zuciyarka, bal an yaqinin annahu la ma'budu bi haqqin illa Allah, ka faɗa a bisa sakankancewa da tabbas cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah madaukakin sarki. Wasu malaman suka ce wal yaqinul munafi li shakk, sakankancewan nan ma'ana yaqini wanda yake kore shakka, fala budda fi haqqi qa'iliha, babu makawa, babu kokonto, ko mu ce babu makawa cikin haƙƙin duk wanda ya faɗe ta, an yakuna ala yaqinin bi anna Allah subhanahu huwal ma'budu bil haqq, shine ya zamo a bisa kan tabbas, a bisa kan yaƙini cewa lallai Allah mai tsarki da ɗaukaka shine abin bautawa bisa cancanta, ko shine abin bautawa na gaskiya. To sai suka ce wal yaqinu shartun min shuruti la ilaha illallah. Wannan al yaqin din ma'ana sakankancewa sharadi ne daga cikin sharuɗan la ilaha illallah. In kana so ka samu ƙarin bayani akan ta, sai suka ce wa huwa tuma'aninatul qalbi, shine nutsuwar zuciya, wastiqrarul ilmi fihi, da kuma ka samu tabbacin sani game da lamarin Allah madaukakin sarki. Ma'ana ka san waye Allah, a cikin sanin da ka yin ya zamo baka da wani abu na shakka game da Allah. Sannan ka yi imani da Allah, kuma a cikin imaninka ya zamo babu wani abu na shakka game da imanin naka. Abubuwa guda biyu kenan ko? Iliminka na sanin waye Allah, ka san shi, baka da shakka a kansa. Sannan da ka san shi sai ka yi imani da shi, imanin kuma babu shakka game da imani. To wannan ka samu, wannan ka samu abin da ake kiransa al-yaqin. Sai suka ce wa huwa diddur raibi wa shak, shine kishiyar kai komon zuciya da kuma shakka. Fal murtabu wa shaku laysa mutayaqqinaini, duk wanda ya zamo akwai kai komo a zuciyarsa game da imaninsa, duk wanda ya zamo akwai shakka a cikin zuciyarsa game da imaninsa, to waɗannan mutane guda biyun laisa mutayaqqinain, su waɗannan ba masu sakankancewa ba ne game da lamarin imaninsu. Don haka wa ma'anar yaqini bi la ilaha illallah, ma'anar sakankancewa ko yaqini da cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, an yaqulaha, shine wanda zai faɗa ya faɗe ta, wa qalbuhu mutma'innun biha wa bima dallat alaihi, zuciyarsa tana ya faɗa, zuciyarsa tana mai nutsuwa da la ilaha illallah din, kuma tana mai nutsuwa da abin da la ilaha illallah din take nuni akai. Shine dai ka yi imani da Allah imanin da babu kokonto, ka san Allah sanin da baka da kokonto game da Allah madaukakin sarki. Sannan suka ƙara yin bayani da cewa thumma al-yaqinu yantazimu minhu amran, wannan yaqinin da muke magana a kansa akwai abubuwa ko al'amura guda biyu waɗanda suke tattare da shi. Abu na farko, ilmul qalbi, shine zuciyarka, ma'ana ilimi na zuci, wa amalul qalbi, da kuma aiki na zuci. Fa innal abda qad ya'lamu ilman jaziman bi amrin, wa ma'a hadha fayakunu fi qalbihi harakatun wa ihtilajun min al-amal alladhi yaqtadihi dhalika al-ilm, ka ilmi al-abdi anna Allaha rabb kulli shay wa malikuhu wa la khaliqa ghayruhu wa annahu ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun, fa hadha qad tashabuhu at-tuma'ninatu ila Allah ta'ala wa tawakkul alayhi, wa qad la yashabuhu al-amalu bidhalika imma li ghaflati al-qalbi an hadha al-ilm wa imma lil khawatir allati tasnahu fil qalbi min iltifatin ila al-asbab wa imma li ghairi dhalika. Malamai suna cewa wannan sakankancewan ko wannan yaqinin yantazimu minhu al-amran, ya akwai abubuwa guda biyu waɗanda yake tattare da su. Abu na farko, ilmul qalb, ilimin zuci, Wa amalul qalbi, da kuma aikin zuci. Jama'a, me muke fahimta da waɗannan abubuwa guda biyu? Ilimin zuci da kuma aikin zuciya. Yaya ne ilimin zuci kuma yaya ne aikin zuci? Ilimin zuci shine ma'ana duk wani abin da ya shafi waye Allah, ana so ka zama kana da wannan ilimin. Wasu hakkoki ne waɗanda suka rataya a kanka ka sani game da haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki, ya zama ka san wannan. Duk wannan ilimin san shi, zuciyarka ta sani. Ai ba mu manta ba hadisin Mu'adh bin Jabal ko da yake da Annabi tsira da aminci Allah sabbata gare shi wata rana ya goye shi akan jakinsa, sai yake ce masa: "Ya Mu'adh, atadari ma haqqullahi 'ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi 'ala Allah?" Yace: "Shin ka san me haƙƙin Allah akan bayi kuma me haƙƙin bayi a wajen Allah?" Kaga sai ya ce atadari, ka san wannan. Ce masa da ya atadari, ka sani, wannan aikin me? Aikin zuciya ne. Don haka ilmul qalbi, a samu ilimi na zuci, ka san waye Allah madaukakin sarki, ka san menene haƙoƙin Allah. Sannan sai na biyu kuma wa amalul qalbi, sannan kuma a samu aikin zuci kuma har ila yau. Me aikin zuci? Shine imani. Abinda zuciyarka ta sani game da Allah da haƙoƙinsa, sannan kuma ta ƙudurci imani a kansu. To an samu ilmul qalbi, an samu kuma amalul qalb kenan. In aka samu ɗaya ba a samu ɗaya ba, an samu matsala. Don haka ana buƙatar a same su dukansu. Ya iya yiwa a samu ilimin zuci amma a rasa aikin zuci na ɓangaren abin da ya shafi imani. Kamar yaya? To shine sai malamai suka buga mana misali a nan, sai suka ce: fa innal abda qad ya'lamu ilman jaziman bi amrin. Ka iya samun bawa ya samu wani ilimi akan da yake tattare da wani abu, ilimin da zai samu ilimi kuma na tabbas. Wa ma hadha fa yakunu fi qalbihi harakatul waqtilat min al-amal alladhi yaqtadihi dhalika al-ilm. Amma sai ka samu kuma a zuciyarsa akwai dan wani abu na kai komo, dan wani abu na shakka da kokonto game da abin da ilimin san ya sani. Zuciyarsa ta sani, amma kuma wajen aiki kuma da ɗabbaka abin da zuciyarsa ta sani kuma sai ka samu akwai dan wani abu na kokonto ko dan rashin tabbas ko mikashinsa dangane da wannan ilimin. Misali, ka ilmil abdi anna Allah rabbu kulli shay. Zaka iya samun wani bawa ya san cewa lallai Allah madaukakin sarki shine ubangijin komai. Jama'a, mu tafi tare saboda mu fahimci abin da kyau. Zaka iya samun wani bawa ya sani a ilmance cewa Allah madaukakin sarki shine ubangijin dukkan komai, wa malikuhu, kuma Allah shine mamallakin dukkan komai, wala khaliqa ghairuhu, ya san cewa babu wani mahalicci koma bayan Allah, wa annahu ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun, kuma ya sani cewa duk abin da Allah ya ga dama shi yake kasancewa, abin da Allah bai ga dama ba baya kasancewa. Fa hadha qad tasabuhu tumaninatu ila Allah ta'ala. Wannan sai ta sanya masa ya samu nutsuwa a zuciyarsa a game da Allah, waye Allah, me ayyukan Allah, me Allah yake yi, abin da ya same shi Allah, abin da bai same shi ba daga wajen Allah, zuciyarsa sai ta samu nutsuwa. Kaga wannan ya samu ilimi da sani ne ko wa tawakkulu alaihi. Wannan ilimin da ya samu kuma zai iya jagorantarsa ya zamo yana da ƙarfin tawakkali da dogaro game da Allah madaukakin sarki. Qad la yashabuhu al-amalu bidhalika. To amma kuma ta iya yiwa ka samu kuma yana da tawaya wajen yin aiki da wannan imanin da ya samu na cewa ya san ko mu ce zaka iya samu yana da tawaya a wajen wannan ilimin da ya samu na sanin waye Allah, me ayyukan da Allah yake yi, yaya ƙarfin ikon Allah yake yi, yaya ƙarfin zartarwa na Allah, yaya abin da Allah ya ga dama ne yake tabbatuwa, abin da Allah bai ga dama baya tabbatuwa, duk ya san wannan. Amma idan aka zo wajen kuma yayi aikin da ko zuciyarsa ta ƙudurta kuma imani wajen bauta wa wannan Allah shi kaɗai, sai ka kuma an samu matsala a nan. Me zai janyo a samu wannan matsalar? Sai malamai suka ce imma li ghaflatil qalbi an hadha al ilm. Wata zuciyar ta samu ilimin, amma sai ka samu kuma tana da rabkana, tana da shagala dangane da abin da ta sani, ba za ta tsaya ta yi aiki da shi ba yadda ya kamata. Wannan ɗaya daga cikin dalilai ne. Wa imma lil khawatir allati tasnahu fil qalbi min iltifatin ila al asbab, ko kuma zuciyar ta samu ilimi game da waye Allah, Yaya yake ayyukansa, yaya ƙudurarsa, yaya ikonsa, yaya ƙarfinsa wajen abin da ya ga dama shi yake tabbatuwa, abin da bai ga dama ba zai tabbatu ba. Amma kuma lokacin da ya zo ya sa abu a gaba kuma yana nema yana so ya cimma, a madadin zuciyar ta karkata zuwa ga Allah shi kaɗai, sai zuciyarsa kuma ta fara karkata zuwa ga in yayi kaza ne wannan abin kazan zai faru, in ya kauce wa abu kaza to wannan abin da yake son ba zai samu ba. Ma'ana sai ya fara karkata zuwa ga al'asbab, ma'ana zuciyarsa tana karkata zuwa ga dalilai ko sabubban da za su zamo su ne sanadin samun wannan abin, fiye da yadda ya kamata zuciyarsa ta ɗamfaru da Ubangiji, wanda shine in ya ga dama ya bashi, in ya ga dama ya hana shi. Jama'a, wannan ban sani ba ko abin ya fito mana fili? Zai ƙara fito mana fili. Misali, yanzu mu a concept ɗinmu na 'yan Najeriya, me ɗan Najeriya ya fi so? Kuɗi ko? To kai misali da kuɗi. Yanzu za ka samu bawa yana da ilimi a zuciyarsa, ilimi na sakankancewa, cewa idan yana so ya samu kuɗi, akwai wanda ya sai bashi in Allah bai bashi ba? Babu. Kuma duk yanda yake so ya samu, da duk buge-bugensa don ya samu, in Allah Maɗaukakin sarki bai nuface shi ya samu ba, zai samu? Ba zai samu ba. Za ka same mu dukkanmu muna da imani akan haka. To amma sai ka samu wani kuma idan ya tashi neman kuɗin, a madadin ƙarfin tunaninsa ya karkata zuwa ga wannan Allah ɗin da ya san in ya bashi zai samu, in bai bashi ba ba zai samu ba. To sai kaga kuma zuciyar tasa tana karkatar da shi zuwa ga to yanzu inda zan yi kaza da kaza zai iya kawo min kuɗin, inda zan je wajen wane in ritsa shi zan iya samun kuɗin nan. To yanzu da abin da zai je ya yi yake ganin zai kawo masa kuɗin, da wajen wane da yake ganin in ya je ya ritsa shi zai bashi wannan kuɗin, duk waɗannan ana kiransu al'asbab ne, sabubba ne na samun kuɗinsa. Amma mai ƙaddara masa ya samu kuɗin shine wa? Shine Allah. Idan ya ɗamfara zuciyarsa a wajen Allah Maɗaukakin sarki, cewa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne zai bashi, kamar yadda ya san haka, to in ya zo a aikace ma ya aiwatar da haka, to sai Allah ya sa in ya tashi ya je ya yi abu kazan, sai Allah ya sa albarka a cikin abin, sai ya samu kuɗin. Wanan da yake tunanin cewa in ya je ya ritsa shi zai samu, to bai je ya ritsa shi ba ma, in ya roƙi Allah kuma ya ɗamfara zuciyarsa a wajen Allah, sai Allah ya sa wancan ɗin sai ya bashi kuɗin. Jama'a, muna fahimta? To shine abin da malamai suke faɗa a nan, cewar wani lokacin zaka zamo kana da cikakkiyar ilimin cewa Allah ne mai yi, ka samu wannan, amma wajen amalul qalbi, aikin zuci, na cewa zuciyarka kuma ta ɗamfaru a wajen Allah, in ka tashi nema sai kuma zuciyar ta riƙa karkata zuwa ga dalilan da kake ganin cewa ta iya yiwa abu kaza ne in kai zai kawo maka kuɗin, abu kaza in kai ba zai kawo. Jama'a, mun fahimta? Al'akhdhu bil asbab wannan abu ne mai kyau a shari'a. In ka tashi kana neman kuɗi, kana son kuɗi, ka roƙi Allah, sai ka je ka yi aikin da zaka samu kuɗin. Kana so ka samu karatu, sai ka roƙi Allah ilimi, sai ka je neman ilimin kuma a wajen malamai. Kana so ka samu mulki, sai ka roƙa a wajen Allah, sai ka bi hanyar da ake don a samu mulkin. Wannan shi ake kiransa al'akhdhu bil asbab. Wanda bai yi wannan ba ya saba wa tsari na shari'a, kuma ya saba wa imani da Allah, saboda dole ne ka dogara ga Allah kuma ka tashi ka nema. To amma ba a so tunaninka da hanyar neman ya zamo shi ya fi ƙarfi da rinjaye sama da imaninka da cewa Allah ne mai bayarwa. Jama'a, mun fahimta ko? Shine tauhidi kenan. To sai malamai suka ce wannan yana iya karkatar da mutum ya zamo ga ilimin amma kuma zuciyar ba ta yi aikin da ya kamata ba, wa in ma li gairi zalika, ko kuma wasu dalilan waɗanda ba wannan ba. To sai gaba na gaba malamai suka ce wal yaqinu darajatun thalath. Yaqini, sakankancewa, yana da darajoji ko matakai guda uku ne. Akwai na farko abin da ake ce masa ilmul yaqin, sannan na biyu akwai ainul yaqin, sannan na uku akwai haqqul yaqin. Matakai matakai guda uku ne na yaqini, sakankancewar zuciya akan abu tana da matakai guda uku. Na farko ilmul yaqin. Me ilmul yaqin? Sai suka ce wa huwa ma alimahu bil khabari sahih al mawthuq, ma alimahu bi khabari sahih al mawthuq, Shine abin da bawa ya sani ta hanyar labarin da ya zo masa ingantacce kuma labari tabbatacce, ka akhbarul kitabi was sunna, kamar misali abubuwan da aka baka labarin su a cikin littafin Alkur'ani mai girma ko hadisan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ingantattu. Wannan ai baka da kokonto a kansu. Duk abin da aka baka labari a cikin Alkur'ani mai girma, kana da shakka a kansa? Baka da shakka, kana da yaƙini a kansa. Amma wani irin yaƙini? Ilmul yaqin ne. Kana da yaƙini ne na ilimi. Sai suke cewa fa ilmun al'ana bil jannati wan nar ilmul yaqin. Yanzu dukkan mu mun yi imani cewa akwai aljanna, haka ne ko ba haka ba? Akwai wanda yake shakka? Babu. Duk mun imani kuma akwai wuta, akwai mai shakka akan haka? Babu. To irin wannan imanin da yaƙinin da muke da shi cewa akwai wuta akwai aljanna, imani ne na ilimi, shine ake ce masa ilmul yaqin. Yaƙini ne na ilimi, yaƙini ne amma na mene? Na ilimi. Me yasa? Saboda Allah ya faɗa a Qur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ka karanta Alqur'anin ko ka saurara an karanta maka, ka karanta a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ka saurara an karanta maka. To yanzu wannan kana da ilimi, kana da yaƙini ne na ilimi a kansa. Don haka a cikin matakai na yaƙini sai a ce ka samu ilmul yaqin. Jama'a muna fahimta? Sai na mataki na biyu wanda ya fi mataki na farko ƙarfi, shine ainul yaqin. Shine yaqini na abin da ka gani da idonka. Ko yaya ainul yaqin yake? Sai suka ce wa huwa ma shahadahu wa ayanahu bil basar. Shine abin da mutum ya ganshi kuru-kuru a fili da idanuwansa. Wannan sai a ce masa yaqini ne na ganin ido. Da shi da yaqinin ilimi, wanne yafi tabbas? Na ganin ido yafi, shi yafi ƙarfi akan na farkon. Sai suka ba mu misali suka ce fa idza uzlifatil jannatu fil mawqif lil muttaqin. Ranar kiyama idan Allah madaukakin sarki ya tayar da bayi a farfajiyar kiyama, sai aka kusato da aljanna domin bayi waɗanda za a shigar da su aljanna masu takawa, Allah ya sa muna cikin su. Muka ga aljanna ga ta kirikiri. Wa shahadal khala'iqu, dukkanin halittu suka ga ga aljannan nan da idanuwansu. Wa burrizatil jahim lil ghawin, aka kuma bayyanar da wuta ga ta nan balo-balo da aka tanade ta domin batattu cikin bayi waɗanda suka halaka suka taɓe. Allah ya raba mu da wuta. Wa shahada hal khala'iqu, ita ma ko wa ayana hal khala'iqu, halittu suka ga wutan ga ta ƙiri da muzu suna kallonta. Fadhalika ainul yaqin. To yanzu irin wannan yaqinin ba ilmul yaqin ba ne shi wani iri ne? Ainul yaqin ne. Shi yaqini ne na ganin ido. Kaga ai yafi wancan ilmul yaqin. Sai mataki na uku, haqqul yaqin. Shi kuma yaqini na gaske na tabbas kenan. Wa huwa ma basharahu wa wajadahu wa dhaqahu wa arafahu bil itiba. Shi kuma shine abin da mutum bayan ya ganin, in za a iya tabawa da hannu ya taba da hannu, in za a iya samu ne ya samu, in za a iya ɗanɗanawa ya ɗanɗana, in za a iya ji a jiki ne ya ji a jikinsa. To wannan kuma shine ake kiransa haqqul yaqin kenan. Shi wannan shine yaqini na gaske, ko kace yaqini na tabbas. Misalinsa duka sun yi misali da wuta da aljanna, da wuta da aljanna ne. Sai suka ce misalinsa fa idza udkhila ahlul jannati aljannata. Yanzu a can ainul yaqin ba mun ce an kawo aljanna an ganta, amma an shige ta? Ba shiga ba. An kawo wuta an ganta, wanda za su shiga sun shige ta? Ba su shiga ba. Amma a lokacin tana mai ainul yaqin ko? To yanzu kuma fa idza udkhila ahlul jannati aljannata, idan aka shigar da yan aljanna aljanna, Allah ya sa muna cikin su. Wa ahlun narin nara, aka shigar da yan wuta wuta, Allah ya kare mu. To fa zalika hina idhin haqqul yaqin, a lokacin kuma ya zama haqqul yaqin kenan. Saboda yan aljannan sun shiga aljanna, sun ɗanɗani abin da ke cikin aljannan na ni'ima, sun ji daɗin da ake ji na cikin aljanna. To yanzu ya sha bamban da ilmul yaqin, don yanzu abin da suka gani ba iya karantawa a Qur'ani ko karantawa a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, ya wuce ainul yaqin, don abin da suke ciki yanzu ya wuce ganin ido kadai.
Ya zama haqqul yaqin domin sun fara ɗanɗanawa. To haka ma da ɓangaren wutan, Allah ya kare mu daga azabar wuta. To jama'a, haka waɗannan matakai suke dangane da wannan abin da ya shafi yaqini ko al-yaqin, sakankancewa da ake so mutum yayi na abin da ya shafi kalmar la ilaha illallah. To idan mun gane waɗannan matakai guda uku, ta yaya ake so mu ɗabbaka waɗannan matakai guda uku a game da abin da ya shafi sharuɗan la ilaha illallah? Sai aka kawo al-yaqin a ciki, kuma ana so mu samu waɗannan abubuwa guda uku duka, ilmul yaqin, ainul yaqin da kuma haqqul yaqin, duk ana so mu same su. Ta yaya za mu iya samun su? Sai malamai suka ce wa ilmul yaqini bi la ilaha illallah, yadda zaka iya samun ilmul yaqin, ai yanzu mun gane me ilmul yaqin ko? Yadda zaka iya samun ilmul yaqin ta dangane da la ilaha illallah shine tasdiqu ma akhbarat bihi ar-rusulu anillahi ta'ala, shine ka gasgata duk abin da manzanni suka ba da labari game da Allah madaukakin sarki. In ka gasgata wannan, to ka samu ilmul yaqin. Saboda me? Saboda duk abin da manzanni suka zo da shi daga wajen Allah madaukakin sarki, sun zo sun isar da saƙon zuwa ga al'ummunsu, sun karantar da su, ba ai ka karanta kuma ka ji, yanzu ka samu me? Ilmul yaqin kenan. To ya zaka samu ainul yaqin? Sai suka ce wa ainul yaqin fiha ru'yati ayati llahi ta'ala addallatu ala rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. To yadda zaka samu kuma ainul yaqin kuma a dangane da imani da la ilaha illallah shine yadda cikin abin da manzanni suka zo da shi, to ka kalli ayoyin Allah waɗanda suke nuna Allah a matsayin Ubangiji, wanda shi ya halicci halittunsa, shi ya halicci sammai, ka kalli sammai, shi ya halicci ƙasai, ka kalli ƙasai, shi ya halicci duwatsu, ka kalli duwatsu, shi ya halicci bishiyoyi, ka kalli bishiyoyin. Wa uluhiyatihi, sai ka gane cewa wanda yayi wannan kuma shi ya cancanta a bauta masa shi kadai, ya cancanta a bauta masa shi kadai, ba wanda ya cancanta a bauta masa tare da shi. Wa asma'ihi wa sifatihi, wannan duka ka same shi a cikin karanta sunayen Allah da kuma siffofinsa. To idan ka samu wannan, to a cikinsa kuma zaka samu ainul yaqin. Jama'a, muna fahimta? Saboda ai idan kana neman wani dalili da zai tabbatar maka da samuwar Allah, sai aka ce maka na daga cikin ayoyin Allah dare da wuni. To baka ganin dare ne? Ai kana ganin dare. Baka ganin wuni? Kana ganin sa. Na daga cikin ayoyi da suke nuna samuwar Allah, misali a ce rana da wata, baka ganin su ne? Kana ganin su. Ashe ka samu ainul yaqin. Na daga cikin alamomin da suke nuna samuwar Allah sama da ƙasa, baka ganin su? Kana ganin su. Ashe ka samu ainul yaqin. Na daga cikin alamomin da suke nuna samuwar Allah, misali a ce duwatsu da ya halitta da bishiyoyi da kai kanka dan adam din, ga ruwa, ga sunan halittun Allah manya-manya waɗanda in ka kalla kai kanka kasancewa babu wanda ya isa ya wannan kuma ya gudanar da su shekaru aru-aru ba ce sun samu matsala ba, sai dai kawai shi Allahu Rabbul Alamin. To a cikin waɗannan in ka nazarce su, to sai ka samu ainul yaqin, ka samu wannan sakankancewa. To sai ka je na uku kuma, shine haqqul yaqin. To ta yaya zaka samu haqqul yaqin kuma? Sai aka ce wa haqqul yaqin fiha dhawqu ta'am at-tauhid bil qalb. Yadda zaka samu haqqul yaqin, sakankancewa na tabbas na gasken a cikin imaninka da la ilaha illallah, shine dhawqu ta'am at-tauhid bil qalb, shine yanda zaka ɗanɗani ɗanɗanon tauhidi a zuciyarka, wa wujudu lazzatihi wa halawatihi, da kuma jin zaƙi da ɗanɗanon tauhidi ɗin. Wanda imaninsu ya kai geji ai suna iya samu ko? Don yanzu yanda kake ji a ranka ka tuna cewa kana bautawa Allah madaukakin sarki shi kaɗansa, ba ka yi masa shirka da komai, yadda kake jin nutsuwa da daɗi a zuciyarka ya sha bamban da wanda ya riƙi saniya a matsayin ita ce a bar bautarsa. Ko ba haka ba ne? Ya sha bamban da wanda ya riƙi Annabi Isa ɗan Maryam ya ce shi ne Allahnsa. Domin shi kansa zai yi ta samun ruɗani. Waye Allah? Ya yarda cewa akwai Allah, Allah, Isa Allah, Maryam Allah. Trinity kenan. To kai imaninka da kace kawai la ilaha illallah, ai ka san nutsuwar da kake da ita a zuciyarka da daɗin da kake ji a zuciyarka ba irin na wancan ba ne. To ana jin wannan daɗin, masu imani suna jin wannan daɗi da ɗanɗanon. Allah ya sa muna cikin masu jin.
Sai malam ya ce na daga cikin abin da zai tabbatar maka da samun wannan ɗanɗanon, sai ya ce wa min zalika qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallam, na daga cikin haka faɗin annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi da ya faɗa a cikin hadisi da ya ce thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman. Akwai abubuwa guda uku duk wanda ya same su to ya samu ɗanɗano da zaƙi na imani. Me waɗannan abubuwa guda uku? Abu na farko sai ya ce an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya zamo Allah da manzonsa su suka fi ƙaunatuwa, suka fi soyuwa a gare shi sama da waɗanda ba su ba. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, sannan yaji yana ƙaunar mutum kuma ba don komai yake ƙaunarsa ba sai saboda Allah. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakraha an yuqdhafa fin nar, sannan ya riƙa ji a zuciyarsa baya ƙaunar a ce ya ridda ya koma kafiri, kamar yadda baya ƙaunar a ce an ɗauke shi an jefa shi a cikin wuta. Wannan hadisin Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. To duk wanda ya samu waɗannan abubuwa guda uku a zuciyarsa, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce to wannan ya ɗanɗani zaƙi ko ɗanɗanon da ake ji na imani. To duk wanda ya samu wannan to shine wanda ya samu haqqul yaqin kenan. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallama, da kuma faɗin manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi da ya faɗa a cikin hadisin Muslim, ya ce zaqa ta'amal imani, ya ɗanɗani zaƙi ko ya ɗanɗani ɗanɗanon imani. Man radiya billahi rabba, duk wanda ya yarda da Allah a matsayin ubangijinsa, wa bil Islami dina, ya yarda da addinin musulunci a matsayin addininsa, wa bi Muhammadin rasula, ya yarda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzonsa, to wannan ya ɗanɗani ɗanɗano ko zaƙin da ake ji na imani. To duk wanda ya samu wannan ya samu mene? Haqqul yaqin. Dan haka malamai suke cewa wa kullu ta'amin wa ladhatin yajiduha al-mu'minu fi ibadati Allah ta'ala wa imtithali amrihi wa ijtinabi nahyi fa hiya min dalailil yaqin wa hiya haqqul yaqin. Duk wani abin da zaka ji a ranka a matsayinka na bawa mai imani, duk abin da bawa mai imani zai samu a cikin zuciyarsa na jin daɗi da walwala da nutsuwa da kwanciyar hankali idan ya bauta wa Allah, ya aikata abin da Allah ya umurce shi, ko kuma ya nisanci abin da Allah ya hana shi, duk abin da zai ji a ransa na ya ji daɗi saboda ya bauta wa Allah, ya ji daɗi don ya bi umarnin Allah, ya ji daɗi don ya kauce wa saɓa wa Allah tunda Allah ya hana, duk abin da zaka ji na wannan daɗin to shine abin da ake nufi da haqqul yaqin ɗin da ake nufi a nan. Wa hadha min fadlillahi ta'ala 'ala almu'min, wannan kuma na daga cikin falalar Allah da yake yi wa bayinsa masu imani, annahu yajidu ladhatal ibadati fi dunya, yadda bawa zai riƙa jin daɗin bautar da yake yi wa Allah tun a nan duniya. Wa yadkhulu jannataha, ya shiga aljannar ibadar, aljannar jin daɗin ibadar tun a nan duniya, qabla dukhulil jannati al-akhirah, kafin ya mutu kuma ya shiga aljannar lahira. Bawa in yana bautawa Allah yana jin daɗi a ransa, idan yana biyayya wa Allah madaukakin sarki yana jin daɗi a ransa, saɓanin wanda yake kishiyar haka. Allah abin nan sai malam ya ci gaba da cewa wa qad dallat nususul kitabi wa sunnati ala ishtirat al-yaqini fi kalimati tauhid. Hakika nassoshi na littafin alqur'ani da sunnar Manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi sun yi nuni akan sharɗanta wannan al-yaqin din, samun wannan sakankancewar fi kalimati tauhid game da kalmar la ilaha illallah. Wa minha qaulullahi ta'ala, na daga cikin faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Hakika mu'minai na gaskiya su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa, thumma lam yartabu, sannan ba su yi kokonto ko shakka cikin imaninsu ba. Wa akhbara subhanahu an adamil yaqin al munafiqina bi qawlihi, sannan Allah madaukakin sarki ya ba da labari cewar munafikai waɗanda ba su da irin wannan sakankancewar a cikin zukatansu su ba sa da imani. Inda Allah ya ce innama yasta'dhinuka allazina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, iyaka dai waɗanda suke zuwa neman izinin ka don kar su fita yaƙi tare da kai su ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba ko ba su yi imani da ranar lahira ba. Wartabat qulubuhum, su ne waɗanda zukatansu akwai kokonto. Fahum fi raibihim yataraddadun, don haka suna nan a cikin wannan kokonton nan nasu, ko suna nan a cikin wannan shakkar tasu suna ta yin kokonto. Faj'al almu'minina haqqan hum ahlul yaqin, sai Allah ya sanya mu'minai na gaskiya su ne masu yaƙini da sakankancewa a cikin zukatansu. Allazina laysa fi imanihim bila ilaha illallah ayi shakkin aw raiba, su ne waɗanda dangane da imaninsu da la ilaha illallah babu wani abu na shakka, babu wani abu na kokonto.
Bainama akhbara subhanahu an fasadi qulubil munafiqina birraibati wa adami al-yaqin. A lokaci guda kuma sai Allah ya ba da labari cewa zukatar munafikai ya lalace, ya ɓaci. Saboda me? Saboda su koda suna da awar imani, amma a cikin zukatansu akwai shakka, akwai kokonto. Wa qala a'da'ur rusuli, don haka abokan manzanni, abokan gaban manzanni, manzannin Allah suke cewa inna kafarna bima ursiltum bihi, bima ursiltum bihi, lalle mu mun kafirce. Suna gaya wa manzannin Allah, suna cewa mu mun kafirce wa abin da aka aiko ku da shi, wa inna lafi shakkin mimma tad'una ilaihi murib. Don haka mu muna shakka da kokonto akan abin da kuke kira mu zuwa gare shi, na cewa mu zo mu yi riko da la ilaha illallah. Muna da shakka da kokonto akan sa. In ji suwa? Abokan gaban manzannin da Allah ya aiko. Su ne suwa? Su ne waɗanda suka kafirta kenan. Qalat rusuluhum, don haka su kuma manzannin Allah sai suka ce afillahi shakkun, yanzu cikin al'amarin Allah ne har akwai wani abu na shakka da kokonto? Fatiris samawati wal ard, wanda shine ya kirkiri halittar sammai da ƙasai, wanda ya kagi halittar da sammai da ƙasai, shine har a ce kuna da wani abu na shakka da kokonto game da shi. Duk wannan yana tabbatar mana da cewar lallai gabanin imanin mutum ya cika, dole dole ne ya zamo yana da wannan yaƙini da sakankancewa a cikin zuciyarsa. Sannan gaba na ƙarshe shine malamai suke cewa wa minal adillati ala shirat al yaqini fi kalimati tauhid, na daga cikin dalilai da suke tabbatar da cewa yaqin, al yaqin sharadi ne daga cikin sharuɗan kalmar la ilaha illallah. Hadithin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, wanda ya rawaito daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, yake cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan ni manzon Allah ne. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗi haka, sai ya ce la yalqa Allah bihi ma abdun, babu wani bawa da zai haɗu da Allah Maɗaukakin sarki da waɗannan abubuwa guda biyu, ga imani da Allah, ga imani da manzon Allah, sai ya ce ghaira shakkin fihima, ya zama kuma baya kokonto a cikin waɗannan abubuwa guda biyu. To duk wanda ya haɗu da Allah da waɗannan abubuwa guda biyu babu kokonto a cikin su, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa da khalal janna, face wannan tabbas sai ya shiga aljanna. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Don haka ya ƴan uwa, wannan ɗaya daga cikin sharuɗa guda bakwai na la ilaha illallah, wanda shine al-yaqinul munafi li shakk, sakankancewa ko yaqini wanda yake kore shakka da kokonto, wajibi ne akan mu gaba ɗayan mu mu fahimci menene shi, mu alakanta shi ko mu sanya shi a cikin mu'amalantar da muke na kalmar la ilaha illallah. Mu kyautata imanin mu, mu kyautata alakar mu da ainihin wannan kalmar da sauran sharuɗan ma gaba ɗaya, saboda kyautatuwarsu ko tabbatuwarsu tabbatuwar la ilaha illallah mu ne, samun matsalarsu kuma samun matsalar la ilaha illallah mu ne. Amma duk mutumin da ya samu wannan sakankancewan, to tabbas zai yi ta bauta wa Allah madaukakin sarki, kamar yadda muka ji a karatu, zuciyarsa tana samun nutsuwa kuma yana jin daɗi, yana samun kwanciyar hankali. A yayin da kuma idan ya saba wa Allah madaukakin sarki kuma zai yi ta jin damuwa, ya yi ta jin tashin hankali. Dan uwa, an ka samu wannan, to ka kyautata wa kanka zato, ka gode wa Allah. Allah madaukakin sarki ya sa kana da imani ne kuma kana da wannan yaƙini. Wanda baya da wannan, wallahi zai saba wa Allah, baya jin komai a ransa, baya jin komai na cewa ya saba wa Allah. Kuma yadda zaka zo ka yi sallah ka ji daɗi a ranka, shi zai zo ya yi sallah sai dai ya ji takura. Su ne irin wanda Allah madaukakin sarki ya ce idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Sallan ma in sun tashi suna zuwa sallan ne da nauyin jiki, cikin kasala da nauyin jiki da rashin nishadi. Suna yi ne kawai don kar mutane su ce ba sa yi. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambaton Allah madaukakin sarki sai dan kaɗan. To in mutum ya samu kansa a irin wannan, wallahi ya samu kansa a cikin haɗari. Amma ka gode wa Allah a lokacin da ka samu kanka, zaka bauta wa Allah kana jin daɗi a ranka, zaka yi biyayya wa Allah kana jin daɗi a ranka, zaka saba wa Allah ka ji tashin hankali. To ka gode wa Allah, domin alamar imani ne idan ka yi aiki na gari ka ji daɗi a ranka. Ka ɗauki misali kawai da azumi da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce lis-sa'imi farhatani yafrahuhuma, mai azumi yana da farin ciki guda biyu wanda yake yin su. Idan yayi azumi ya sha ruwa, Sai ya ji daɗi a ransa. Saboda me? Saboda ya gashi ya hana kansa abinci da abin sha da biyan buƙatar sha'awarsa tun daga fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Yana zuwa aka yi buɗe baki, yanzu ya kai wannan ibadar ya sauke ta lafiya, sai ya ji daɗi a ransa, yana farin ciki. Sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce wannan ɗaya kenan daga cikin nau'o'in farin ciki guda biyu da mai azumi yake yi. Ina zai samu ɗayan? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa farhatun inda liqa'i rabbih, yana da kuma ɗaya farin cikin sai ya je lokacin haɗuwa da ubangijinsa a lahira. Don haka jama'a, ni'ima ce mai girman gaske wallahi, ka bauta wa Allah ka ji daɗi. In ka samu zalla, ka samu kuskure, ka saba wa Allah, ka ji zuciyarka ta damu, ka ji ka a takure, wannan alama ne na imani, kuma alama ne na cewar akwai wannan yaƙini da sakankancewa a tattare da kai. Muna fata da addu'ar Allah Ubangiji ya tabbatar da la ilaha illallah a zukatanmu. Allah ya tabbatar da wannan yaƙinin da sakankancewa a cikin zukatanmu. Allah ya ba mu ilimin sanin waye Allah, ya kyautata mana imaninmu game da Allah, ya kyautata mana imaninmu game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran manzanni da duk abin da Allah yake so mu yi imani da su. Allah ya kyautata mana imaninmu. Allah ya tabbatar da dugaduganmu akan ayyukan alkhairi. Wuraren da muka yi kuskure muna roƙon Allah ya yafe mana. Ƴan uwanmu da iyayenmu waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya muna fatar Allah ya gafarta musu. Wannan ibada ta azumi da ta tunkaro mu, muna roƙon Allah ya riskar da rayuwarmu zuwa Ramadan. Allah ya ba mu ikon azumtar sa, ya ba mu ikon aikata ayyuka na alkhairi a cikin sa waɗanda za su datar da mu da samun yardan Allah da samun kusanci zuwa ga Allah. Kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mana. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.